Ya ɗaya ce, addu'a muna ce, Allah sa mu dace, Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo, in kana da rabo, ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo, in kana da rabo, ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo, in kana da rabo, ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo, in kana da rabo, ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala.
Lafiya lau. Ya na ga yau ba ku zo makaranta da wuri ba kila?
A ƙasa muka taho, kuma gidanmu na da nisa.
Ayya. To ai da ba ku makara ai. Duk da gidan naku da nisa, me yasa yau kuka makara?
Mai mota ne ya ce wai ba mai.
Ba mai a motar? To ina iyayen naku kuma? Okay. Ba da ku karasa makarantar. Zan da ku karasa.
Musi! Musi! Kwalba! Kwalba!
Calm down, ki haƙuri yarinya. Ki daina kuka, kin ji ko?
Likita, ƙanina.
Na sani, ki haƙuri. Zai samu sauƙi, zai warke, kin ji? Ki haƙuri. Amma ina iyayenku suke?
Ku rabu da su, ku yi duk abin da za ku yi ban da su.
Amma saboda me?
Wannan yarinyar da alamun akwai abin da iyayensu suka jefa min, saboda tun ɗazu ba ta son a yi maganar su.
Kin gane? Dole muna buƙatar ganin iyayenku. Saboda shi ne zai ba mu damar yi wa ƙaninki aiki har ya warke. Kin ji? We need to see your parents.
Please, ku rabu da su, ku yi duk abin da za ku yi ba su. Musin ƙanina. Musin ƙanina, don Allah ka tashi. Kai kaɗai nake da shi, don Allah ka taimaka min ka tashi.
In kina son ya tashi sai kin daina kuka.
Anti, me kuke so zan muku? Amma dan Allah ku tashi mun da ƙanina.
Ki daina kuka, zai tashi, but muna neman iyayenki. Muna son dole duk abin da za mu yi sai da sa hannunsu, kin ji?
Ba kuɗi ba zan nemo. Amma dan Allah ku taimaka min ku tashi mun da Musin. Musin. Don Allah ku taimaka min.
Ki kalle mu da kyau ki gani, kin ga mun yi kama da masu taimako?
Don Allah ku taimaka min, ƙanina yana asibiti.
Taimako ke nema ko? Mu shiga nan sai a taimaka miki. Kin ji? Kai ki dami yarinya, za mu taimake ki. In dai taimako ne za mu taimaka miki.
In kai baka da tausayi, ni ina da tausayi. Zo mu je.
A dalilin zubar da jinin da ya yi sosai a jikinsa, Allah ya masa cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya rasu?
Tabbas ya rasu.
Na shiga uku na.
Sakamakon yankan da ya samu a wuyansa da kwalba a makogwaransa ya sa jini ya zuba sosai a jikinsa, shine sanadiyan rasa ransa da ya yi. Ya ci abinci mara kyau a gefen hanya. Dalilin wannan abin ya sa tetanus kuma ya shiga jikinsa. Haka zalika kuma human rights sun shigo cikin maganar, saboda an samu labarai da dama cewa sakacin daga gare ku ne. Kuma ni kaina na sha mamaki. Allah ya maka wadata, ya azurta ka, ya wadata ka. Za ka yi wa wani ma ba ɗan da ka haifa ba. Amma kuka bar 'ya'yanku kuka kasa wadata su da abin da ya dace ku wadata su da shi.
Inna lillahi, inna lillahi.
Yanzu gashi nan, a dalilin haka babbar 'yarku Akila.
Tana ina?
Tana ɗaki.
Akila. Akila.
Momi ce, ni ce.
Na tsane ki, mami. Ba na son ganin ki.
Akila, sannu.
Har da kai aka kashe Muhsin.
Eh, muna da laifi, muna da laifi, amma ki haƙuri.
Ba ku damu da mu ba rayuwarku. Za mu tafi mu bar muku rayuwa.
Ba haka ba ne.
Akila. Doctor.
Akila. Doctor. Doctor.
Allah mata cikawa.
Ƙarya kake yi! ‘Yata ba za ta mutu ba! Akila! Akila!
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Laifinmu ne. Ba mu ba su kula ba a daidai lokacin da suke da buƙata. Sai da na gaya miki. Yau gashi. Ta mutu da baƙin ciki. Ta mutu da baƙin cikin ki.